Madalla, idan muka je jamhuriyar Nijar kuwa, kamfanin Orano mallakin Faransa ya ce yana fuskantar rashin kuɗin shiga da na gudanarwa a kamfanin Somaïr mallakin Nijar mai haƙar uranium. Somaïr ne dai kaɗai kamfanin Nijar da Faransa ta rage da hannun jari cikinsa, kuma kamfanin na Orano ya ce ya shiga wannan hali ne sakamakon kasa fitar da uranium ɗin zuwa kasuwar duniya tun bayan juyin mulki. Wakilin mu mai Gazali Abdou Tasawa na da ci gaban labarin.
Kamfanin na Orano ya ce tun bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin 2023 da takunkumin tattalin arzikin ƙungiyar ECOWAS da ya biyo baya ga ƙasar ta Nijar da ma matakan da mahukuntan mulkin sojan ƙasar ta Nijar suka ɗauka na kare dukiyar ƙasa ya tilastawa kamfanin na Orano dakatar da fitar da uranium ɗin kamfanin na Somaïr zuwa kasuwar duniya domin sayar da shi. Kamfanin na Orano, wanda ke mallakar kaso 64 cikin 100 na hannun jarin kamfanin na Somaïr na ƙasar Nijar, ya ce wannan lamari ya sanya a yanzu ya fada cikin hali na rashin samun kuɗaɗen shiga da ma da gudanar da kamfanin. Ya ce kuma yanzu haka idan har wannan matsala bata warware ba nan da 'yan watanni, to kuwa akwai yiwuwar ya sallami wasu daga cikin ma'aikata ko kuma dakatar da aikin kamfanin na Somaïr wanda aka kafa tun a shekara ta 1967. Sai dai ƙungiyar Rotab da ke sa ido kan aikin haƙar ma'adanai a Nijar, ta bakin ɗaya daga cikin mambobin Malam Ilyasu Abubakar, cewa ta yi mafita dai na a hannun kamfanin na Orano.
Wannan abin ai a wajen su ne ta rage. In yau suke so uranium ɗin da aka haƙa a nan ya hita, sai su ɗauki su za su can ƙasar Benin su yi shawarar da za su yi. Bukatun da ƙasar Nijar ta gabatar su na shine yake sa ana rufe iyaka, sai su biya ma Nijar waɗannan bukatun. Da yau suka biya waɗannan bukatun, a gobe iyaka za ta buɗuwa, uranium ɗin da haka hako zai bi wannan hanya ya tai.
Za ka dai akwai ma'aikata kimanin 1000 a wannan kamfani na Somaïr, waɗanda halin da kamfanin ya shiga na iya shafar makomarsu kai tsaye a nan gaba. Akan haka ne Malam Abbas Munkaila, shugaban ƙungiyar ma'aikatan kwadago na kamfanin haƙar ma'adanai a Nijar wato Centramin, ya bayar da shawara ga kamfanin na Orano kamar haka.
In dai za a kai ga wannan lokacin da kamfani zai iya samun bunkasa sai ya tsaya, sannan ma ya mutu, inda akwai ma'aikata a fiye da 1000 a tsaya sai an kai ga wannan lokaci ba. Mun san yau babu hanya tsakanin Nijar da Benin saboda an rihe frontier, ba a buɗe shi ba. Kenan shawaran da za mu ba da shi ne shi kamfanin Orano ya tuntube masu ikon namu a gyara da sauran ƙasashe inda ana iya bi.
Kamfanin na Orano ya ce zaka domin samun 'yan kuɗaɗen ɗaukar nauyin wasu bukatun kamfanin na tilas, kamar biyan albashin ma'aikata da ma gyaran injina, sai da ta kai shi ga fara sayar da wani kaso na uranium ɗin tsimi da ya yi da yake sa ran sayar da shi domin samun kuɗaɗen gudanar da aikin tsarkake muhallin yankin kamfanin na Somaïr lokacin da zai kawo ƙarshe da ma sauran ayyuka na rufe kamfanin baki ɗaya. Batun da Malam Ismail Muhammadu, wani ɗan fafutuka a Nijar, ya ce akwai buƙatar gwamnati ta sa ido akan wannan lamari.
A shekarun baya an yi hakan ga aka je societe kin da aka ruhe, aka bar mutane da matsala da rashin lahiya, gari ba komi, sannan ga radiation ko'ina. Kenan muna kira da babban murya ga gwamnatin mu su yi tsaye tsayin daka. Wannan kuɗaɗen uranium king bai kamata ƙungiyar ta yi amfani da su ba sai cikin aikin ruhe kamfanin.
Kamfanin na Orano ya ce zaka yana cikin lissafa girman asarar kuɗin da ya yi a sakamakon wannan matsala, amma ya ce zai gabatar da rahoto a kan batun ranar 26 ga watan Yulin da muke ciki. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To shugaban Gini Bissau.